Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dawowa cikin littafin A Jini Na Take Sarauta. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ku biyo ni don jin yadda za ta kasance. Kar ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, kuma idan da hali ku mun comment. Na gode. Me ya kawo ku nan? Me kuka zo yi? Sarkin ya tambaya da murya mai karewa da kuma wanda yake nuna alamar ya daɗe yana jin jiki. Har yanzu Bilal ya kasa ɗagowa su haɗa ido, amma kuma hawaye ne ke ɗaga daga idanun shi. Zuwa yanzu ya kasa controlling kanshi, kuka yake har ana iya jiyo shashshekar kukan shi. A hankali Jamilu ya dafa kafaɗin shi kafin Bilal ya ɗan tsagaita kukan nashi. Waje suka samu suka zauna, har yanzu kuwa babu wanda ya amsa tambayar da sarki ya musu, don kuwa dama su Inna sun san wannan ba hurumin su ba ne. Bilal dai shine ya fi cancanta ya amsa duk ma wata tambaya da za a musu. A hankali ya fara ɗago ido yana kallon sarki, wanda shi ma idon shi ƙyam yake a kansu, dan shi ya ma sadaka, dan duk tunanin shi kila ɗaya daga cikin masu jiran gawar shi ne suka aiko a kashe shi ganin ya ƙi mutuwa da kanshi. Ko da idanun Bilal suka sauka cikin na sarki, dukansu sai da gabansu ya faɗi. Shi Bilal gani yake anya ba yanda halittar shi za ta koma bace idan ya tsufa Allah yake nuna mashi tun yanzu. Shi kuma sarki bayan Bilal ya zara naɗin buzayen da ke fuskar shi, bai san sanda yayi zumbur ya miƙe zaune ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jikin shi babu inda baya rawa, ya ma ruɗe ya kiɗime kamar wanda ya ga abin da bai kamata a ce ya gani ba. Dukansu ido suka zuba ma juna, shi dai Bilal babu abin da yake yi banda hawaye kamar wanda aka ce yanzu Gimbiya ta mutu. Daga ina kuke, sannan kuma waye kai? Tambayar da sarki ya musu kenan, don kuwa ganin fuskar Bilal ya tabbatar mashi da cewar waɗannan tabbas ba magani ya kawo su ba. Inna ce ta yi wa Jamilu inkiya akan su tashi su fita, don kuwa sun san tabbas mazajen nan biyu suna da buƙatar lokacin kansu. Ko da Bilal ya ga sun fita ya san me Inna take nufi, nufin ta ya faɗa ma sarki ko shi wane ne sannan kuma daga inda ya fito. Share hawayen shi kafin ya maido idon shi kan sarki. Ni sunana Bilal Kabir Usman, haifaffen ɗan jihar Katsina ne, sannan kuma ni ɗa ne ga Sarkin Katsina, Sarki Kabir Usman. Daga Katsina nake, baba. Bai san me zai faɗa mishi ba, me zai ce mashi, wani abu zai fara faɗi mashi. Cewar ɗiyar shi da kila yana saka ran ta mutu tun kaka da kakanni ta yi rayuwa har Allah ya azurta ta, ko kuwa zai faɗa mishi cewar shi ɗin jinin shi ne jikan shi. Na ji sunanka Malam Bilal, na ji kuma daga masarautar Katsina ka fito. Ko saƙo ne aka turo ka da shi? Saƙon yana buƙatar sirri wanda ya sa kai shigowa irin wannan. Duk da cewar sarki ya san wannan fuskar zuwan kanta ta yi, amma ko da ya ji daga masarautar Katsina ne sai ya share abin. Ya danganta kamanninsu da ya gani ƙarar kila rashin lafiyar shi ce ta fara taɓa mashi idanu har ya zamana kowa ma yana mashi kama da kanshi. Zuwan kaina ne baba, tushen mahaifina na faɗa maka ba na mahaifiyata ba. Daga zaunen da yake miƙe saman gwiwowin shi, ya zo har kusa da sarki yanda zai iya ganin duk abin da zai nuna mashi. Ɗage mashi rigar shi yayi daidai gefen cikin shi inda wannan zanen yake. Shi ko da ya tashi rayuwar shi a tunanin shi kawai haka Allah ya yi shi da wannan zanen. Jikin sarki babu inda baya rawa, ko da idon shi ya tozali da wannan zanen, wannan ba ƙarya ba ne. Duk yanda aka yi wannan saurayin da yake zaune a gaban shi jinin masarautar nan ne, don kuwa idan har jinin su baya yawo a jikin shi, zanen nan da shi ne zai yi silar ajalin shi. A kiɗime ya juyo don shi komai ya tsaya mashi. Ba ni labarin ka. Wannan zanen ta hanyar wa ka same shi, sanadin wa? Tabbas ba dai mahaifinka ba. Mahaifiyata sunanta Fatima, sannan kuma ita matar Sarkin Katsina ce. Na taso ne da tunanin wannan zanen halitta ta ce kawai ta Ubangiji, ashe ba haka ba ne. Mahaifiyata buzuwa ce, ta ce mun 'yar asalin ƙasar Nijar ce kuma a garin Damagaram. Ban san labarin ta ba sai da Allah ya sa na zo Damagaram. Kamar yadda Inna ta bashi labarin Gimbiya, haka kaɗan kaɗan shi ma ya ba wa sarki labarin rayuwar da Gimbiya ta yi, sai dai ya ɓoye mashi irin wahalhalun da ta sha, don kuwa wannan shi ne ya kamata ya rama wa Gimbiya su ba wai mahaifinta ba. Tun kafin ya ida sarki yake kuka riris. Bilal shi ma yana kuka yana ci gaba da magana. Ƙarshe ma dai sai komawa ya kan gadon hannun shi riƙe da hannun sarki riƙe da nashi, jikin shi babu inda baya rawa. Ko da ya gama bashi labarin dukan su kasa furta komai suka yi. A hankali Bilal yake dan bubbuga hannun sarki da alamar rarrashi. Na san kila tun ranar da Hajja Fati ta rasu kuma aka nemi Gimbiya aka rasa, ka fidda rai da ita. Tun daga ranar har yau baka sake jin labarin ta ba. Allah ya yi ba za ka taɓa ɗora idonka a kanta ba, amma yau ga ni a gabanka, jinin ɗiyarka Fatima baba. Da hannayen shi masu rawa haka sarki yake ta taɓa fuskar shi da wuyan shi yana kuka irin na tsofaffin da suka daɗe duniya kuma ciwo ya ƙara dagargaza su. Rungumo shi Bilal yayi yana murmushi ga hawaye saman fuskar shi.
Na san kaga fuskar ka a tawa, ni ma na ga kamar ka da Gimbiya, ashe fuskar ta gare ka, ni kuma na ƙara ɗauko tata. Sai bayan wani lokaci kafin sarki ya raba jikin shi da na Bilal. Bilalu, ka ce sunanta Fatima ko? Kana ce mata Gimbiya. Fatima bata baka wata ajiya ba? Ban san ko mahaifiyarta ta bada ajiyar ba kafin ta rasu. Amma ko bayan ta rasu da kaina na duba ko ina ban gani ba. Ɗaga mashi kai yayi, murmushin shi yana faɗaɗa. Dama shi ya daɗe yana so ya ji wai wannan ajiyar ta mecece. Ke gefen shi ya ɗauko ya fito ajiyar nan kafin ya ɗora shi saman tafin sarki. Bangle ne a warwaro. Wani irin ƙaton nan babba wanda yake zama da kanshi a hannu. Daga gani da ma'adanan ƙasa aka yi shi. Gaba ɗayan shi azurfa ne, amma an mashi kwalliya da ƙayatattun pearls da wani little touch of diamond da rubies here and there. Kallon farko mutum zai ma abin hannun nan ya san na sarauta ne, sarautar ma sai wanda ya isa. Murmushi ne ya bayyana saman kuncin sarki yana jujjuya abin hannun nan. Shekaru aru aru da suka wuce haka abin nan yake, yau ma haka yake, bai canza ba. Bilal gajiya yayi da yanda yake kallon abin ya ƙi magana, sai ya tambaya, "Baba, wannan abun na menene?" Saboda Gimbiya ta mun kashe da akan kar na kuskura na batar da shi, na kare shi tamkar yadda zan kare rayuwata. Hakan yasa bayan ta rasu na je na binne shi a gefen kabarinta. Lokacin cikin yarinta a tunanina ita za ta kula da abinta, amma ko da na yi hankali ban je na ciro ba. Bai faɗa ma sarki cewar ta rasu ba, haka kuma bai faɗa mashi dalilin shi na zuwa Damagaram ba, cewar korar shi aka yi. A'a, gani yake tsohon nan ya ga rayuwa, ba shi labarai barkatai lokaci ɗaya kila ma zuciyar shi ta buga. Sai yanzu ya tuna kalaman shi, ya yi revealing cewar Gimbiya ta rasu. Murmushin da ke kan fuskar sarki ne ya ɓace baki ɗaya, haka juyin da yake yi da abin hannun ya tsaya cak. A hankali kamar wanda ƙwai ya fashewa ya juyo yana kallon Bilal. "Fatima ta rasu?" A hankali Bilal ya ɗaga mashi kai. "Eh baba, Fatima ta rasu tun ina shekara 7 ko 8. Yanzu kai shekarar ka nawa?" Yanayin yadda ya yi tambayar ya sa Bilal ya ɗan murmusa. "Shekara ta 25 yanzu, ta shekara 18 da rasuwa kenan." Sarki, Allah ya ji kan Fatima, Allah ya haɗa ni da ita a aljanna. Ban taɓa samun ɗiya mace ba sai ga kanta, da kuma Allah ya so ya jarabce ni sai ya sa ba zan taɓa ganin ta ba har ta koma mashi. Shiru yayi yana tunani, hakan ya sa Bilal shi ma yin shiru. Kallon zallar baƙin cikin da ke kwance saman fuskar tsofan nan. Sai yanzu ya ji shi Allah ma yana son shi tunda har ya bashi aron shekara 7 tare da Gimbiya. Inda ya so a ranar da ta haife shi zai ɗauke ta. Ɗagowa sarki ya riƙo wutsiyar hannun Bilal. Tun lokacin da wannan abin hannun ya zama mallakin masarautar Damagaram, na sa a raina cewar duk abin da Hajja Fati ta haifa shi zai zama mallakin shi. Ban damu da ko namiji ba ne ko mace. Hasali ma na fi son ya kasance mace, don ban taɓa haihuwar mace ba, kuma duk yarana maza da nake da su ban yarda da su ba. Tun kafin haihuwar ta zo ya damƙa wa Hajja Fati abin, ashe ba rabon Fatima ta saka shi. Naka ne Bilalu, don kuwa jinin Hajja Fati na yi niyyar ya saka. A hankali ya buɗe abin hannun ya zura ma Bilal shi a hannu. Na menene wannan abin hannun, baba? Shekarun baya da suka wuce an haƙo wannan abin a tsakankanin boda ta Maraɗi da Jibiya, hakan ya haddasa fitina a tsakanin masarautu biyu akan wanda zai mallake shi, har abin ya kai ga yaƙi. Kafin kuma a ƙara yaƙin an yi alƙawari duk wanda ya yi nasara shi yake da abin hannun nan. Sannan kuma kowaye wannan abin hannun yake wajen shi yana da ƙarfin iko akan masarautun biyu. Allah ya ba wa masarautar Damagaram nasara, don haka ina maka albishir ɗana, daga yau kana da iko da Damagaram da Katsina. Idan ka so za ka mulki masarautun biyu, za ka naɗa wanda kake so, za ka sauke. Iko da mulkin su duk yana hannunka. A hankali take jujjuya Bilal da ke kwance kan gado yana wasannin shi irin nasu na yara. Kaya take ƙoƙarin saka mashi amma kuma tunaninta sam baya wajen shi. Sai dariya yake mata yana wangale baki, amma kwata-kwata ta kasa mayar mashi da wasan nashi. Kayan ta gama sa mashi kafin ta ɗora shi saman cinyar ta, sai yanzu ta ƙare ma fuskar shi kallo. Zuwa yanzu ya kusa kai wata 3. Hasken fatar shi kullum ƙara kyau yake yi, kuma kamannin shi da Yarima Bilal kullum ƙara fitowa suke yi. Murmushi ta yi mai cike da ƙunci kafin ta fara mashi cakulkuli. A watannin nan da ta yi cike da ƙunci da baƙin ciki, babu abin da yake ɗauke mata damuwa fiye da Bilal. Kullum tana tare da shi. Ta san baya gane abin da take nufi, amma haka za ta zauna ta riƙa bashi labarin Yarima Bilal. Wani lokacin tana kuka, wani lokacin kuma tana murmushi mai ƙunci. Kallon agogo ta yi ta ga da sauran lokaci da Ismail ya ce mata zai zo. Aski ya ce za su kai shi, dan idan shi kaɗai ya ɗauke shi ba zai taɓa yarda ba ko da an je aski. Dole sai tare da shi. Gyara mashi zaman shi ta yi akan Laps ɗinta kafin ta fara shayar da shi, don ita babu abin da ta tsana kamar shayar da yaro a waje. Sai da ta tabbatar ya ƙoshi kafin ta goge mashi baki, don ba ta ƙaunar yaro yana ƙarni. Murmushi ta yi ta fara tunanin da a ce yanzu Yarima Bilal yana tare da su, ta san shi zai kai su askin. Duk da dai a yanda take ganin abun, Bilal bai san cewar ba Ismail ba ne mahaifin shi, don kuwa duk idan ya zo har wani zillo yake yana son ya karɓe shi. Tashi ta yi jin ana ƙwanƙwasa ƙofa, ta san babu makawa Ismail ne. Hijab ɗinta da ta rataya, ko da ta buɗe drawer ɗin ta ga kayan Yarima birjik, sai da ranta ya sosu. Don kuwa yanzu ɗakin shi ta koma da zama. Wani lokacin da daddare idan tana jin kaɗaici sai ta runguma blanket ɗin shi ta yi ta kuka, don kuwa har yanzu ƙamshin shi bai bar ɗakin ba. Ɗaukar Bilal a hannu ta yi kafin ta ɗauki baby bag ɗinta a ɗayan hannun. Gyara zaman hijab ɗinta ta yi ta kalli fuskar ta cikin madubi. "Yarima, na yi kyau?" Wani lokacin haka take idan ta rasa wanda za ta magana, ko haka nan da daddare ta yi gayu ta zauna gaban mirror tana tambayar shi ko ta yi kyau. Wani lokacin kuma kukanta da shashshekarta har sai ta ji ko Bilal ya fara kuka kafin ta taso ta ɗauke shi. Falon ta fita ta ga komai tsaf yake, sai ta je bakin ƙofa ta buɗe tana murmushi. "Ina kwana zan ce ko ina yini?" Yar dariya Ismail ya yi kafin ya karɓi Bilal daga hannunta, wanda sai zillo yake yana dariya irin ta yara. "Ina yini dai, 12 ta wuce fa." Daga haka ta gyara baby bag ɗin da ke kafaɗar ta kafin ta kulle gidan, sai ta bi shi a baya. Sun je za su shiga mota kenan sai Bilal ya fara zillo kamar alamar yana son wani ya ɗauke shi. Dukan su tsayawa suka yi suka juya baya suna kallon wanda yake kallo. Da mamakin su ganin Juwairiya suka yi ta zo wucewa, ita ma ta tsaya sai murmushi take mishi. Takowa ta yi har inda Ismail yake tsaye ta miƙo hannayenta duka biyun. "Zo, Bilal ko?" Murmushi ne kwance kan fuskarta. Daga Zina har Ismail kallonta suke yi alamar mamaki. Amma ganin yadda take murmushi babu alamar cutarwa ya sa Ismail ya miƙa mata Bilal. Karɓar shi ta ta ɗora saman chest ɗinta tana shafa mashi gashin kanshi. "Na ga kamar fita za ku yi mako, kar na tsaida ku. Tafi ka ji Bilal, idan kun dawo zan zo na ganka." Yar dariya take a hankali, amma a ƙasan zuciyarta wani ɗaci ne kwance male-male, tunowa da ta yi da yanzu ɗanta yana da rai tabbas ya kusa shekara ko ma ya fi. Su dai ido suka ƙura mata suna kallon ta, babu wanda ya ce mata ƙala. Ɗan ɗago Bilal ta yi daga ƙirjinta ta miƙa ma Ismail shi, amma sai yaro ya tsangara kuka. Dukansu suka baza ido suna kallon su. Ita kanta murmushin mamaki ne saman kuncinta. Zina ce ta zagayo da 'yar fara'arta. "Yau kuma Daddy ake makiyu ya Bilal? Ta ce za ta dawo ta ganka kaji." Kuka yake tuburan yana zillo don dole sai Juwairiya ta ɗauke shi. Zina ce ta miƙa hannu akan ta amshe shi amma ya noƙe. Shi ala dole sai dai Juwairiya. Zina 'yar dariya ta yi. "Aiki ya kama ki Juwairiya. Ina fatan dai babu inda zaki, don wallahi aski muke so mu kai shi. Sumar nan ta yi ma kanshi yawa." Daurewa ta yi kawai tana mata murmushi, don kuwa har yanzu akwai ɗacin abubuwan da suka faru a ƙasar ranta. Amma duk wanda ya nuna yana son naka ai ya wuce wulaƙanci. "A'a, dama lambu zan je in ɗan taka ƙafata. Mu je kawai." Karɓar shi ta daga hannun Ismail kafin ta buɗe bayan motar ta shiga. Tunda suka shiga suka fara tuƙin babu wanda ya tanka ma wani. Ismail ta madubi yake kallon ta sai wasa take ma Bilal suna ƙyalƙyala dariya sai ka ce ita ma yarinyar ce. Ko da suka shiga shagon askin tare suka shiga su duka uku, dan Zina ta san halin rigimar shi tsaf zai juye ita ma Juwairiya ya ƙi yadda da ita. Yana kan cinyar Juwairiya har aka gama askin, sai wasa take mishi tana ɗauke mishi hankali. Ko da suka gama Ismail ya biya kuɗi suka koma mota. Tun a hanyar komawa ya fara bacci. Ta rungume shi a ƙirjinta don gudun kar motsin titi ya tada shi. Ko da suka isa har bakin ɓangaren su Ismail ya kai su. Zina ce ta fara fitowa ta zagayo ta buɗe ƙofar da Juwairiya ke zaune. Hannu ta miƙa da zummar karɓar shi. "A'a, bari na shigar miki da shi ciki, ba damuwa." Dan ɗaga mata kai ta yi kafin ta matsa baya ta fito. Sai da Juwairiya ta fito ta ɗan fara tafiya sannan Ismail ya fito daga motar kafin ya ɗan kalli bayan Juwairiya. "Do you think it's fine?" Ita ma juyowa ta ta kalli yadda Juwairiya ta tsaya a bakin ƙofa alamar tana jira ta iso ta buɗe ƙofar. "Ba damuwa insha Allah. In ma wani abu ne suka ƙullo can ya tsaya a kansu. Ni abin da ke damuna ya ishe ni ma, in har suka ƙara ƙulla min wani abun wallahi masifa ce a fara ta daga nan har birnin Sin." Dariya ya ɗanyi kafin ya kalle ta. "Bulbul dai," in ji Yarima. "A dai ƙara haƙuri kin ji Zinatu, komai na duniya mai wucewa ne insha Allahu." Ɗan dariya ta yi, wani lokacin in yana mata wasa yakan kira ta Bulbul, hakan yana mugun sosa mata rai. She missed how Yarima called her Bulbul. Sallama suka yi kafin ya ja motar shi ya fita daga masarautar gaba ɗaya. Bakin ƙofar ɓangaren su ta tafi da ɗan saurinta.
Ya haƙuri, mun tsaida ki da yawa, ta faɗa da muryar ban haƙuri kafin Juwairiya ta ce babu komai, suka shiga cikin gidan tare. Har ɗakin Zina ta kai shi ta kwantar kafin ta tsaya falon suna kallon kallo. Kallon ɗaya daga cikin kujerun ta kafin ta ɗan murmusa a hankali. "Zan iya zama don Allah?" Ta tambaya with a hesitating voice. A hankali Zina ta ɗaga mata kai, ita ma ta samu waje ta zauna a ɗayar kujerar. Ismail har ya isa gida ya ji wayar shi tana ringing. Dubawa ya yi ya ga namba Nijar ce. Shi bai san kowa a Nijar ba, amma don gudun kar a ce wani abu ne mai muhimmanci ya sa ya picking. Gashi kullum sai ya ga call ɗin new number sai ya tunanin ko Yarima ne, amma kuma it's a new story. "Assalamu alaikum, Ismail ke magana," ya furta bayan ya ɗauki wayar. Sai da aka ɗan daɗe kafin daga can ɓangaren ya yi magana. "Bilal ne, Ismail, it's been a while." Da a zaune yake, amma bai san lokacin da ya miƙe tsaye ba. "Bilal dai, Bilal nawa, I mean Yarima Bilal, yes, na san voice ɗinka ne, but how can I be so sure?" Duk a ruɗe yake magana yana ƙara duba namba ɗin da dan ya haddace ta, koda bai ƙara kiran shi ba shi sai ya kira. Yar dariya ya kafin ya bashi amsa. "Ni ne Ismail, Bulbul tana lafiya ko? Bilal fa?" Su kaɗai suke ran shi, duk da cewar maganar da ya kira su da Ismail daban, but he couldn't help asking. "Duk suna lafiya Bilal, ɗazun nan muka dawo daga kai shi aski, ya girma ya yi wayo sosai, masha Allah." "Masha Allah, Allah ya ƙara raya shi, ita kuma Allah ya ƙara mata haƙurin rashi na. Please kar ka faɗa mata na kira ka. I called you saboda akwai abin da nake so ka mun." "Me ya faru? Me yasa baka so na faɗa mata?" "Wallahi baka ga yadda ta rame ba saboda damuwa." "Why? And maganar menene?" "Akwai dalili ne, bana so ta sani. Na damu ni ma sosai, amma komai yana da time Ismail. Ba zan iya maka bayani ba for now, amma na san you'll understand. So nake dan Allah ka mun booking ɗin likita from preferably French countries ɗin nan. Babban likita da zai zo ya duba wani. Idan an gama komai ka turo min abubuwan, then I'll send the doctor address ɗin da komai. Zuwa zai yi har inda nake, I'll sponsor the trip and all. Ka biya da komai, ya zama na address ɗin kawai zan tura mashi. Idan ya sauka airport sai na je na ɗauko shi." Hankalin shi a tashi ya fara magana. "Hasbunallahu Bilal, kai ne baka lafiya, me ya faru?" Bilal bai bashi amsa ba, kawai ya kashe wayar. Hankalin Ismail in yayi dubu ya tashi. Kiran wayar ya fara yi amma call ɗin baya shiga. Wayar a kashe. Ku zo ku taimaka mun dan Allah dan Annabi, ku taimaka ku yi subscribing. Ina so na reaching 1K subscribers, yanzu ina 700 and wani abu. Dan Allah, dan Allah, dan Allah, ba dan ni ba, da yan gidanku da abokanku, saurayinki, budurwarki, matarki, matarka, mijinki. Ko ba za su ji ba, dan Allah ku mun subscribing. Dan Allah, dan Allah, dan Allah kuma subscribing. Ina so na kai 1000 subscribers. Kun ji, na muku alƙawari insha Allah. Kun ga dai yanzu ma dai ina ta abin arziki duk bayan kwana ɗaya ɗaya. So in dai na ga kun yi subscribing sosai zan riƙa yi kullum. Dan Allah ku taimaki yar Malumfashi. Thank you. A nan muka kawo ƙarshen wannan babi. Ku biyo ni babi na gaba don jin yadda za ta kasance. A kullum kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, kuma inda hali a mun comment. Na gode.